Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗuwa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Yau gani na yi tattaki har cikin garin Wababe, ban bari ba bai shigo cikin garin Sokoto ba. Saboda yanzu in cika wani alkawari da na ɗauka. Kafin mu fara, baba Alhaji Dr. Aliyu Modibo ya ce in faɗa ma shi na gaishe ka.
Madalla, ina karɓa ƙwarai.
Eh, kuma ya ce in gaya maka wannan shirin shi ya aiko ni wurinka a yi shi.
To madalla.
Makasudin tahowa ta, baba, shine ana maganan mawaƙan dambe.
Ƙwarai.
To ana haɗe mawaƙan dambe, wani lokaci ana cire su daban.
Ƙwarai.
Kuma ana cewa akwai mawaƙan damben da ma duk wata waƙa da wasu mawaƙa kai su ma suna yi, amma sai ana aje su a matsayin mawaƙan dambe kawai.
Ƙwarai kuwa.
To bari mu koma tarihi, baba, kafin tahowar ku.
Ƙwarai.
Tunda yanzu dai cikin makaɗan dambe kai dattijo kake, babba kake.
Ƙwarai ku, ƙwarai.
Eh, tunda ka ce tunda Mai Naka da ya tahi, Dan Bala da ya tahi, Mai Turare ya tahi, kai ka zama malam ga kiɗin ga.
Ƙwarai.
To malam, kahin ku ko kahin tahowar su Mai Nakada, shin su wane ne an makaɗan dambe? Misali akwai wasu kahin Ɗan Anace ko suna a farko?
To a gaskiya mu namu tashi. Wanda muka ga suna yi, muka ga Ɗan Anace, shi abba gare mu takwan. Sannan Shehu Ɗan Kiɗi na Nasarawa. Shi ma sannan shi na yi. Sannan kuma ko da muka tashi Ɗan Balade ya zan tsoho gare mu, yana gaban mu da yawa da yawa. Shi ma mun da shi na yi. Mun iske Ɗan Gundo shi na yi.
Ɗan Gundu.
Mun iske Ɗan Gundo shi na yi. Shi an mai gidan Ɗan Balade. Mun iske Ɗan Ƙwarza ne mun yi da shi. Amma kuma ya riga mu tashi. Ƙwarai ƙwarai, waɗanda duka sun riga mu tashi. Da makaɗa Bara'u na Jambako.
Bara'u na Jambako.
Oh. Duk tare muke da su muna yi, amma dai suna gaban mu gaskiya a lokacin.
To shi Isa Ɗan Makaho ba ku isko shi ba?
Mun iske Ɗan Makaho kuma mun taɓa yi tare da shi. Isa Ɗan Makaho, ƙwarai ku.
To akwai wasu wancan ɓangare na Zamfara ba ban ji ka kama sunansu ba.
Eh, ɗan
Na ji ana cewa wani Ɗan Kambu.
Eh, akwai ɗan Kambu.
Ko da Mamman na Birgi.
Da Mamman na Birge ba.
Eh, duka su ma waɗanga duk kun taɓa haɗa fage da su?
Ƙwarai ƙwarai. Da Ɗan Gajere Ƙaura.
Ɗan Gajere Ƙaura.
Ƙwarai mun taɓa haɗa
Waɗanga duk makaɗan dambe ne.
Awo.
Ku wanga yanki bancin ku da Mai Turare, akwai wani wanda an kai nan ko da misali bai yi irin hice sosai ba?
Nan. To nan wanda aka yi Ɗan Abu ne, amma ba ya zan cewa ya ɗan fito sai Allah amshi abi ne.
Ok, bai daɗe yana yi ba kenan.
Bai daɗe shi na yi ba.
To ba mu koma cikin makaɗan nan na baya.
Tawo.
Shi mai gida abin da yake so ya sani, shin idan za a aza su kan mizani, wa abbabba?
Ɗan Anace.
Ɗan Anace shi abbabba.
Shi abbabba, Allah.
Me yasa ya zama babba ga kowa? Fasahar waƙa ko kuma hice da suna?
Eh, akwai fasahar waƙa. Kuma akwai hice ga suna.
To baba.
Don shi yawa Shago kiɗi da su Ɗan Dunawa.
Gaskiya ne.
Mu kan mun ɗan yi musu, amma dai in karɓe na mun kai su don sama sama mun kai su ga.
Ah, baba, ku kun taɓa yin masu Shago kiɗi?
Ni na taɓa waɗan shi Ɗan Duna, na taɓa mai kiɗi. Ni na taɓa, ni da kaina na taɓa mai.
To baba, in ka ƙara bayani ko in dai baka mance waƙan nan ba, don Allah ko baiti guda na muna son ka ja mana.
To.
Amma ci gaba da bayanin ka don ka in kace ka.
Eh, to abin na ce maka lalle da lalle.
Eh, ka ce shi yayi ma Shago da su Ɗan Duna kiɗi ya hisu ya hi kowa hice wannan.
A ƙwarai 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 ƙwarai, kuma Ɗan Makaho shi ma ya wa Shago wa Ɗan Duna ba, don shi ka haɗa su su yi dambe.
To.
Ɗan Makaho
Duk cewar da aka yi Ɗan Makaho bai son Shago, ashe ya taɓa yin mai waƙa kenan.
A'a, bai taɓa yi mai
Sai dai ya yi ma Ɗan Dunawa.
Sai dai Ɗan Duna, don akwai lokacin da ya ce ma Ɗan Duna suka dami Ɗan Duna, ya ce dibi horutan Shago ɓake ɓake. Ya ce in madaɓi na a aramin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zambo na ya mai.
Zambo na ya mai. Amma lalle ban ji waƙa Shago ga Makaho ba gaskiya.
Tau. Bancin Ɗan Anace wa za ka kawo na biyu da wannan lokaci?
Shehu Ɗan Kiɗin Nasarawa.
Misa ka aza shi bisa ga Isa Ɗan Makaho?
Abin da sa na aza shi. Dan saboda shi Shehu Ɗan Kiɗi, shi Ɗan Anace sun taɓa gogawa su akan su Habaitayya.
Na'am.
Ƙwarai ƙwarai.
Shi bai tsoron Ɗan Anace in dai waƙar za a yi.
Bai tsoro ne. Don akwai inda Da ya koro ya ce 'yan makaɗa masu da bakin kiɗa, wai ɗan masu laƙe ɗan abin kiɗi waƙoƙi ƙire-ƙire. Wai makaɗa ku dai ka saba amma ba mu sa ba hasada ku. Ko ya hasada mu gaban za yayi. Da wani mai waƙar soke suka dubu uba ku ban iya ƙauyanci ba.
Gaskiya ne.
Sai shi kuma Shehu Ɗan Mauna ya ce to shi dai bai da bacin kwashe ba. In har da shi aka ɓaci ba shi ba. Haka ya ce shi.
Cikin waƙar Tunaunar Adabka.
Mai ƙarfi ba.
Eh, Tunaunar Adabka mai ƙarfi. Nan shi yayi wannan To.
Ƙwarai.
Baba, da gaske Ɗan Anace akwai makiɗan da sun hishi kalamai suna ɗaya na hisu?
A'a. Ba shi na Ɗan Anace kalamai gaskiya.
Ga waƙa baka yadda akwai wanda ya hishi kalamai ba?
Ta dambe wadda mun kai dai.
Ba hishi kalamai ba.
Ba a wuce shi. Ɗan Gundo kan shi na abin ga amma dai gaskiya wuce Ɗan Anace aiki na.
To, akwai kalaman da Ɗan Anace kai amfani da su baba cikin waƙoƙi ne.
Kwarai.
Za ka ji har yanzu an ce har yanzu wai ba a yin waƙa sai da kalaman Ɗan Anace, da gaske na?
A gaskiya ne, wasu sun suna shiga cikin kalamai ne.
Akwai wanda ba su shiga?
Akwai waɗanda
amma kamar a sai ka ji wani ana wani balle da bayan sarki ko ka ji ana irin dai wasu kalamai da ya kai.
Kwarai.
Har yanzu kuma dole dai sai an karkare waƙoƙi kalamai ne sannan a tada waƙa.
Sai an tsinta ciki kam.
Tau. To me ya kawo haka nan da wasu ba su iya yi sai da nashi?
A'a, saboda shi na babba kuma Allah ya ba shi fasaha tun da wuri ya tsere mana gaskiya.
Tau.
Uban mana.
Me yasa mu dawo kan maganar Shehu Ɗan Kiɗi, shi kuma mina na gare ga waƙa wanda ya bambanta da na wasu?
Shi ma shi na da iyakar nashi azanci ƙwarai da gaske.
Tau.
Kwarai.
Azanci kamar na ƙirƙira ko kuma na Na ƙirƙirar waƙa take.
ƙirƙira, na ƙirƙirar waƙa. Eh, ƙwarai.
Ba bari mu dawo bancin Shehu Ɗan Kiɗi, to wa zaka kawo wa?
Yanzu?
A'a, tun da dai a kallon da kake musu a matsayin kamar na masanin waƙar dambe, tun da maganar waƙar dambe ta mukai.
Kwarai.
In ka ce Ɗan Anace, Shehu Ɗan Kiɗi, to wa za ka kawo na ukun su?
Na uku ɗin su? Kamar misalin manya ko
Eh, manya ko manya dai, manya lokacin su. Kafin mu kawo ga matasa.
To ana kawo Isa Ɗan Makaho.
Ɗan Makaho shi an na ukun su.
Shi an na ukun su gaskiya.
To shi kuma mi gare ga waƙar dambe?
Shi ma shi na da nashi isani ga waƙar dambe don saboda ko ba gani shi ke ba. Amma in an ka buge ɗan dambe sai su tambayi mata ta ana ƙauna ta ana ce mata Gumma. Ita ma ba ta gani.
To.
Sai ya ce mata Gumma ina da an kai damben nan da wani da sai ta ci kaji kaji. To sannan duk abin da zai faɗa mana ɗan dambe an ka buge shi sai zai faɗa mai.
Kuma yayi daidai da abin da ya faru.
Kuma shi daidai da abin da ya faru.
To shi ta yaya ya kawa ɗan dambe waƙa in bai san shi ba? Mi yaka buƙata a nemo mai ga ɗan dambe?
Abin da yaka buƙata a tambaye sunan ɗan dambe.
Tau.
Wane na ya kashe wane.
Tau. Kamar wai wanda bai taɓa gani ba, tunda kuna da wannan fasaha na ku yanzu ku ga mutum yanzu ku yi mai waƙa.
Eh,
To shi da bai gani, in ɗan dambe ya taho ga fage yana sabo yana son ya tadda shi ya haɗa shi dambe da wani. Ya ya kai ita ya mi ya sa a tambaya mai game da ɗan dambe?
Akwai maroƙi gone shi ka ce ta tambaye mu sunan wani wanda ya taho, wani ɗin nan wanda ya taho.
Tau.
Tambayo mana suna ne. Sai ya tambayo suna ne sai ya ƙirƙira mai waƙa kuma waƙa ta yiwu.
Sai ta yi nan take.
Kwarai ko.
To bancin Isa Ɗan Makaho baba sai wa?
Na ce maka akwai Shehu Ɗan Kiɗi.
A'a, ka faɗi Ɗan Anace farko, Shehu Ɗan Kiɗi na biyu, Isa Ɗan Makaho na uku. To wa za ka kawo wa bancin su?
Wanda za ka kawo?
Eh, in ana shahara da kuma fasaha aka magana.
To akwai Ɗan Balade.
Ɗan Balade na More?
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Tau. Shi kuma Ɗan Balade me ya bambanta shi da su?
Shi ma kan shi. Shi ma kan shi Ɗan Balade. Yana da tashi hazaƙa wadda Allah ya yi mai.
Tau.
Kwarai da gaske.
Shi yana da fasaha.
Wadda Allah ya mai ba.
Ka san kowane akwai abin da ka bambanta wani makiɗi da wani makiɗi.
Eh, akwai yaro ne ana ce mai Ɗan Wari shi ma da Musa su biyu ɗin ga. To duk abin da ya faɗi kan su faɗi sai kamar wazirai ne sai su wuce su.
Sai su iso ko da yayi wani ɗan buge-buge da ɗan kuskure ba a su suna ba a ganewa suna gyarawa.
Kwarai ƙwarai.
Ana cewa wai kalangu ne duk ya bambanta da na kalangunan ku na dambe. Da gaske shi Ɗan Bala da kalangu ne sun hina kowa amo in aka shiga gidan dambe?
A to gaskiya manyan kalanguna na gare su. Saboda wani ɗinki suka yi musu wani su dagumma masu kabri haka. To sun kasa suna irin wannan guda haka nan.
Tau, amma ba wai iya bugawa na asun
A ba wai iya buga ne ba.
Kuma ba wai wani sirri ba ne ko wani asiri haka.
Lalle kam.
A ɗinkin fata dai ne kawai sun
Ɗinkin fata ne suka yi kowa iyawa.
To baba, bancin Ɗan Bala da sai wa?
Sai wa?
Eh.
To.
Akwai, ka san baka, akwai Mai Nakada, akwai Mai Turare, akwai Ɗan Mati, su Mamman na Birgin nan da an ka waɗi. Su wancan mutumin nan Abamu duk ban ji ka kawo su ba.
Eh, to Abamu shi ma tsohon makaɗi ne. Kwarai ƙwarai.
Shi ana sa shi layin su Ɗan Baladi kenan.
Ana sa shi ƙwarai ku.
To bancin Ɗan Baladi wa za ka kawo wa mai bi mai ga iya sanin da kai musu kai?
To Abamu shi ma shi na yi.
Abamu ana sa shi. Me yasa ka kawo Mai Turare duk bayan su?
Abin da ya saka Mai Turare, shi Mai Turare layin mu shike.
Ah?
Don tare mun ka tashi da shi.
Wai Mai Turare layin ku shike?
Kwarai.
Ta ba a sa shi cikin waɗancan.
A ba a sa cikin waɗancan.
Sai dai a sa Abamu. To Wakala fa?
Wakala shi ma layin mu shike don shi abe da Abamu.
Ta.
Oh, shi muka mai wazirci.
Shi ma Barau layin ku yake, Barau na Dauran?
Eh, Barau shi ma layin mu shike.
Baba shi dai. To shi ka Sarki ba Husaini?
Sarki duk da layin mu ne.
Shi ma duk layin ku yake?
Eh.
To bari mu dawo layin ku baba. Tunda an ce waɗancan ku ba, to Mai Nakada shi ina za ka sa shi?
Mai Nakada layin mu yake.
Shi ma Mai Nakada layin ku yake?
Tare mun ka tashi da shi.
Mai Nakada?
In ƙwarai kuwa.
To, a ganin wai gaskiya cewa Mai Nakada da Ɗan Baladi kamar wari ne, ashe ya girme Mai Nakada.
A'a, ya girme Mai Nakada.
Ya girme Mai Nakada. To shi Mai Nakada nan baba, shi misa shi ya yi saurin samun ɗaukaka kenan shi ma.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Mi garai?
Mi garai shi ma shi na da tashi azanci.
Shi ma yana da azanci.
Akwai na Rayo Matsa Mudi.
Mamman na Rayo.
To tare muke shi ma.
Shi ma duk layin ku guda da Mamman na Rayo?
Duk layin mu guda.
To.
Kaga waɗanda muke layi guda Budan Kaiwa. Na Rayau. Ɗan Mutti. Mai Nakada. Mai Turare. Kaji haka muke.
To a wannan Akwai Tsogo na a Tsogo bai gaban ku?
akwai Tsogo. Eh, a bai gaban mu.
Tsogo tare kuke?
Musa Dan Gudu duk ba su gaban mu.
Musa ma bai gaban ku, Ibrahim ma bai gaban ku.
Shi ma bai gaban mu.
To Bube ma tare kuke kenan?
A Bube lokacin shi na biye da Ibrahim ne.
Tawo shi ga abin nan na dambe warin ku ne ko kuma yana ya cira ku?
A warin mu ne.
Shi ma warin ku ne. To bari mu shiga cikin waɗanga ɗin da kai yi magana na daga baya baya. Cikin su ku kuma lokacin wane ne Allah ya saurin daga ya fara daga cikin su ko ana cewa shi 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 ko yaushe?
Mai Turare.
Mai Turare. Shi wannan ka san shi ciki da waje.
Kwarai.
Me ya kama Mai Turare ɗaukaka? Saboda akwai abu biyu da nake son in tambaye ka cikin wanga magana. Wasu ana cewa 'yan dambe farin jinin ɗan dambe ka hidda wani makiɗi.
Eh, ƙwarai.
Wani kuma da shi da ɗan damben sai su zo su yi lokaci guda sai tauraruwar su ta haska tare, shi kasa a san makiɗi.
Kwarai.
Mi ga Mai Turare shi ko?
To abin da Mai Turare ke lokacin da ya fito sai Allah ba shi waƙa Ɗan Sai na sai ta shiga.
Taw.
Sai zan Ɗan Sai na tashi shi kuma suna tashin shi, kaji abin da ya kama Mai Turare farin jinin shi wuce cikin makaɗa, cikin yaran makaɗa matasan mu cikin mu.
Taw. Baba, kafin mu je ga Mai Turare, ka ce ka yi ma Ɗan Dunawa waƙa.
A lalle ku.
Mi a dalili?
Abin da ya sa dalili. Muka tafi Kwanni wajen dambe.
Taw.
Sai ga Ɗan Dunawa ya zo.
Taw.
Ya yi zamane sai aka ce ai sarkin damben Najeriya Ɗan Dunawa sarkin damben Daura ne.
Na'am.
Sai ɗaya wani ana ce mashi Sufirfe. Sai ce to kai Ɗan Moyi ba ka wancan tsohon kiɗan ce zan yau zan mai kiɗa. Sai na ce yara su kama.
Taw.
Sai na bawa na ce sarkin yaƙin kulli sarki Ɗan Dunawa. Barka ka da yaƙin kulli Ɗan Dunawa.
Na'am.
Kayi dambe da Shago, kayi dambe da wa, kayi dambe da wa, ina ɗan zazzanawa dai ina faɗi.
Iya waɗanda Allah ya sanar da kai.
Eh.
To.
Sai ana zakwa ana mai liƙin kuɗi, ana mai liƙin kuɗi, su ba kaka ce a ranar da suna kwashewa. Sai ce su dakata. Suka baka ce maka ɗan ce kwashe min kuɗi na. Sai ni kwashe mai kuɗi ne na sa aljihu. Sai dai ko da an ka tashi da dambe sai dai ba kaka ce ka ina kuɗin sarki Ɗan Duna, ce a sarki ya amshi kuɗi ne da mun fara ba sai amshi kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Sai ya hau mota sai ta yi Sokoto ya baro mu can. Amma ni ya yan min abin da ka yan min.
Ya baka abin da zai baka.
Da ba kaka ce da ya ɗona mai lalle suna ta a ba su wani abu sarki ya tawata.
Shi lokacin Ɗan Dunawa ganin ka kila lokacin matashi kake, tunda shi ko da ya bar damben ma kila kai yaro yaro kake ko ga wannan lokaci baka yi ba ka zama dattijo ba.
A gaskiya.
Bai yi mamakin irin yadda kai mai waƙa ba, tunda kila duk cikin wannan sa'an naku babu kila wanda yawa Ɗan Dunawa waƙa.
Bai yi ba, don tun muna da gidan Alhaji ba muke ta Ɗan Dunawa. Mutum na ina kankane amma ina biye da shi ko ina Ɗan Dunawa.
To.
Ina kankane amma ina biye da shi ko ina.
Mai Turarewa babu da muka magana ta yi. Ka ce cikin matasan nan shine Allah ya saurin suwa kuma dalilin Mamman Raba Gardama. Ya ɗaya daga cikin abin da ya sa Mai Turare ya yi saurin hitowa an kasan shi.
Kwarai kuwa.
Shi yana da irin wannan hazaƙar da kuke da ita ta saurin yi ma ɗan dambe waƙa yau a gane yau a yi mai sabon waƙa.
Yana da ƙwarai ko, shi ma shi na da fasaha ta ƙwarai kuwa.
Tau.
Ƙwarai.
To daga Mai Turare sai wa?
To sai mu Alhaji Dan Matiwa Babi.
To nan nika son dama mu jire, ni ina da tambayoyi kan wannan. Duk da kila wasu na taɓa yin su, amma dai ina da tambaya dangane da yanayin waƙar ku. Don gaskiya ni abin da nake gani ta bambanta da duk yadda wani mawaƙi ka waƙa. Saboda irin ƙare-ƙare da kuka yi da sauransu. Duk wani abu da kuke son ku faɗi ku cikin waƙa, da waƙa kuka faɗi ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
Za a ga wani mawaƙi ya riƙe loudspeaker, amma kai ka san ba waƙa ta ya kai ba, ɗumi na shi kai.
Ƙwarai ko.
To ku kuma duk saƙon da kuke so, ko habaici za ku yi ko arashi.
Ƙwarai.
To cikin waƙa kuka yi, kuma musamman ku 'yan amshi lokacin.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuka yi.
Ƙwarai.
Shin wannan abu nan take inda kuka waƙa yaka taho muku, ko kuma wani lokaci kuna zaunawa nan gida ku yi abin ku?
Ba za mu zauna gida mu yi wani abu ba. Amma lokacin ina biye da Ali Ɗan Matti, to duk abin da nake so in faɗi ina faɗi ga waƙa. Duk abin da nake so in faɗi ina faɗi ga waƙa. Duk sauran waƙoƙin ni za ni ƙirƙiro su in faɗa mai ga wanda za ka yin su.
To.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma in ka faɗa mai, shi kuma da yake Allah ya bashi basira sai ya sai ya gane abin da haka ne.
Sai shi hau shi gane abin da
Bari in baka misali da irin waƙar Nazaki. Sai ku ɗauki minti 3 zuwa 4 waƙa kuka yi. Kuma abin da kuka faɗi kala guda kuka faɗi.
Ƙwarai.
To ita wannan waƙa, duk da ba waƙar dambe ba ce, mutane ku yi hankuri na sauka daga shoulder. Ita wannan waƙa, baba, yana yiwa a yi ta kai tsaye nan inda aka yin ta, anya ba a zauna an ka ƙirƙiri abin da za a faɗi ba?
Nan take an kai ta.
Duk abin nan da kuka faɗi ba a kuskure.
Ba a kuskure.
Kun je Illela an yi menene, an koro shi menene, kaza kaza.
Ƙwarai.
Kuma abu guda kuka faɗi.
Abin da ka sa muna faɗi abu guda. Dan saboda shi Nazaki lokacin da muka je a Sokoto muna kiɗin mu na 'yan mata, muna kiɗin saran marke, amma kuma muna zuwa hilin dambe ana dambe da mu, sai mu to in dare yayi sai mu garka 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 na 'yan mata, muna lelen 'yan mata cikin waƙar Nazakin.
Na'am.
Muna ɗan samun abin da muka ci.
Haka.
To sai muka dawo, sai muna nan Sahara, sai aka ce an buɗe Sahara babban nan ƙofar Marke. Sai aka ce mu to mu wa mutane kiɗa na ana son a buɗe Sahara.
To.
Sai muka je ana nan ana ta wasanni, sai ya taho. Sai ya ce makaɗa ku tashi ku bar wurin ga.
To.
Sai muka ce a'a, ba mu tashi, kira mu an kai. Ya ce ni wani haɗan ku tashi ba, sai ɗaya wani mutum ya ce a'a, ka bari in sun ka ƙare wasan su su yi ma waƙa. Sai ya ce min kun iya waƙa? Na ce muna iya waƙa mana. Sai ya ce to shikenan, to ku yi ta wasa ku. Muka yi wasa muka samu abin da muka samu. Can da wasa ta yi nisa, sai zaka ce na alƙawarin kun ce akwai shi. Ya ce to ai min in jiya. Ya ce ai maka kiɗa ka jiya ko? Ya ce o ƙwarai kuwa. Sai na ce to ai. Sai ce amma farkon fari ai mai kiɗin tauri.
To.
An kai mai kiɗin tauri, shina da adda da wani gatari rataye da sanda ta yi. Sai ya taho ya yi wata ya wata ya rawar tauri. Ya ce to a bari haka nan, amma ai mai waƙa ya jiya. Sai na ce to. Sai na fara cewa tsoho Nazaki kwanta kwarman doki turu na kakamanta ka saki mai mugun hali uban su Talata. Kowa san halinka ba ni ba ƙasa. Sai kyalkyace da dariya, sai aka saka an kai mai liƙin kuɗi.
To.
Sai aka koma, muka koma, sai ya ce to yanzu na kaga na samu kuɗi. Ka taho mu tai ka raka ni gida. Sai ya bani kuɗin, ni ce a ni bani karɓar kuɗin ka, amma mutum ya raka ka. Sai muka tai wani gebe na, sai muka gangare muka yi tsaye. Sai ce to makaɗa koma wakka. Amma da safe ina zakkuwa ka tai ka ga gidana.
To.
Na ce mai to shikenan. Da safe sai ya sakko tun da safe. Ya ce min ina makaɗin nan hwari. Bai san sunana ba. Sai na ce mai gani, ce to taso mu tai gidana. Sai mun ka jera, sai muka gidana, muka shiga kurkuɗa, sai shiga kurkuɗa, sai bakin garka ta sai ka na dakali haka, ai dakali haka. Sai mun ka shiga. Da mun ka shiga, sai na ga nan tukane ne na tsimin burkutu.
To.
To sai na fito da sai muka to muka sallama mu to sai da an ka ce to a koma, la'asar ta yi an ka koma wasa da daddare. Sai na ce tsoho ga gidanka ga dakalinka. Kuma ga wata kwarkwada can amana nan. Sai ya kyalkyale da dariya ce ka to ban kuma da gidana tun da tono asiri ka kai min.
Shi Nazaki lokacin da ya zo ya ce wai ku tashi daga wasa, shi a matsayi ne na wa yake wannan lokaci?
A matsayi ne yana amshi kuɗin mawaƙa, kamar ka san sannan cikin hula aka sa kuɗi. In ka zo sai shi kwashe kuɗin. Ko ka sa cikin takalmi sai shi kwashe kuɗin.
To.
Ya ƙi basuwa.
Tsoro ne aka yi lokacin?
Wannan tsoro ne aka yi.
Tau.
Wallahi alamin sallan Nazaki abin tsoro na ɗan iska na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shin wannan waƙar da kun kai mai ta ƙulla wata alaƙa da tsakanin ku da ku da shi, ya zama kamar misali yana neman ku ga buki in ya tashi ko wani abu makamancin haka nashi?
Sai ya zan kuma, amma sai an ka ƙulla. In za a yi wasa ko ta ina na sai an tafi da shi. In za a yi wasa ko ta ina sai an tafi da shi. In kuma ta ya za mu yi wata ƙasa sai mun tata da shi.
Shi Nazaki.
Eh.
Kuma duk kun san da cewa barawo ne.
Mun sani, an sani.
Lokacin ya bari ko kuma yana da in kun an ka tai wurin wasa yana hita wajen sha'ani ne?
Ya bari, bai iya sata sannan.
Ok, lokacin bai iyawa.
Bai iya sata, ya bari.
To baba, ku Eh, ku ga lokacin da kun kai mai, ba ku fuskanci tun da shi komi ka kai ga sana'a ka ji an yi ma wani abu da ya ɗaukaka shi.
Lage mara dattako.
Wani yana cewa dole shi ma sai an yi mai, lokacin ai ba shi ɗaya ɓarawo ba.
Ba shi ɗaya ɓarawo ba, amma kaga akwai Mani Nage wani Gwaranyo shike. Ya kire mu ya ce har gida ne. Ya ce duk Allah mai waƙa. Muka yi waƙa ma bata hita ba.
To.
Allah Kware shi ma ya kai mu. Ya ce mai waƙa ma bata hita ba.
To.
Akwai wanga na kai, Sule Tsuntsu na Jurga, shi ma ya kira amma wasan bata yi ba dai, waƙoƙin ba sai to duk ta Nazaki ta ji ta su dai.
Shi an riga an yi mai bakandamiya ga lokacin.
Awo.
Ba bari mu dawo ga maganar waƙar dambe. Ku kuma ga wannan lokaci mi saurin hidda ku har kun ka shiga layin manya?
An mun ka shiga layin
manya. Eh, mina na ku kuma taku naku abin kun ka kunsa, waƙoƙin ku sun ka kunsa?
Abin da suka kunsa. Kaga lokacin muna cikin kiɗi sai mu bar waƙa dambe sai mu wurin waƙar Nazaki.
Na'am.
Don mu yi amsuwa gare ta.
Ta.
To muna nan sai muka sauka a buga Zuru. Mun yi wasa Zuru. Sai ni ce musu to ni dai yau an tunda an ce ana dambe Rijau. Sai na zo na gano dambe.
Ta.
Sai ni ta Rijau ni gano dambe, na iske da Tsogo da Budan Kaiwa da Shehu Ɗan Kiɗi da na Rayau da to mu dai haka ne.
Duk cikin fage guda?
Eh, da Mai Nakada.
Duk fage guda baba, mutum mawaƙi shidda.
Eh, sai na iske su suna yi. Sai na ce Alhaji Ɗan Matti mu tsaya Rijau, tunda ana harkar arziki mu tsaya Rijau. Sai ce shi bai tsaya Rijau, sai dai mu je Kwantagora tunda can mun kai niyya. Ni ce mashi ana harkar arziki mu ɗan tsaya mu kwana biyu. Sai ce shi bai tsaya. Ce to gaskiya in ba a tayar gada ba a tsaya Rijau. To gaskiya ni sai dai in koma ta gida tunda na ga ana harkar arziki. Sai ya hasala ya ce shin nan kake son a tsaya? Ce nan nake son a tsaya a samu mu kwana biyu. In muka kwana biyu sai mu tafi mu. Ya ce to sai muka ɗauko mota Fijo buɗaɗɗa sai muka shiga.
Sai Rijau.
Sai Rijau. Mun tai mun kai bakin wani wuri ana ce mai Magajiya, sai mun kai da kayan kiɗin mun kai ta kiɗa cikin buɗaɗɗen mota ta. Sai mun ka bi garkar ba Rijau mun ka wuce. Sai aka ce ai duk gari ya ɗauka a ce ai wani sabon mawaƙi na nan ana cewa Alhaji Ɗan Matti. Yana waƙar dambe shi na kiɗin Nazaki. Alhaji Bawa Rijau shi aiko maza tsaye sai. Sai mun ka je aka shiga gidan dambe, sai Alhaji Bawa ya ce to a kirawo mu, an ka kira mu ya ce to yana son mu tsaya. An ce to shikenan, ke dai ba mu wani shan kai muna tsaya. Sai mun ka tsaya. To cikin nan wurin an ce to a buɗe wasa ana biya sule sule aka biya da daddare.
Na'am.
Sai aka ce ai a buɗe wasa. Aka buɗe wasa, Ɗan Anace ya shiga. Washe gari Ɗan Makaho ya shiga. Washe gari Shehu Ɗan Kiɗi ya shiga. Waɗanga makaɗan dai su sun ka shiga. To sai aka ce mu mu bari ranar Juma'a mu shiga. To ranar Juma'a Bawa Rijau bai nan gida. Minna shika kwana, sai ran Asabar shika isuwa gida. Sai aka ce to ai Bawa Rijau bai nan. Mu bari sai Asabar ran shika zakkuwa mai ce a tunda an ƙaƙa yau za mu yi ran Juma'a. Ai hankuri mu mu shiga. Aka ce to aka zo aka ko zauna, aka taru, aka taru, aka cika. Ana ta gasar rikododi, wanga in ya zo an ka aje shi samu rikoda 20, wanga shi samu rikoda 10.